Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu da tarihin annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wacce duk wata gaba a cikin rayuwar shi a bar koyi ce, domin ya zama cewa mun yi rayuwa irin wacce ya karantar. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ji cewa ya auri Nana Khadija bayan ta yaba da halayen shi, ta haifa mishi 'ya'ya guda shida waɗanda su ne Alkasim, sannan Zainab, sannan Ruqayya, sannan Ummu Kulthum, sannan Fatima, sannan Abdullahi. Waɗannan 'ya'ya duka sai ya zama cewa Allah subhanahu ta'ala cikin ikon shi ya karɓi kayan shi. Fatima ce kawai baya ta saura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama cewa bata riga shi rasuwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne kamar yadda muka sani ɗan kasuwa, don haka yana cakuɗeɗeniya da mutanen shi. Wannan cakuɗeɗeniyar da suke yi ita ta sanya har aka gane ɗabi'un shi kyawawa, har suka sanya mai suna As-Sadiqul Amin, ma'ana mai gaskiya kuma amintacce. To ba hikima ya zama cewa kai a rayuwarka baka cakuɗeɗeniya da mutane. Yayin da za ka yi cakuɗeɗeniya da mutane shine zai zama cewa wani ya ɓata ma rai, sai ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙurin nan sai ka samu ladan masu haƙuri. Idan ba ka yi wannan cakuɗeɗeniyar ba, ba za ka samu wannan ladan haƙurin ba. Haka kai ma kuma za ka ɓata wa wani, za ka samu experience na rayuwa, amma ba ka keɓanta kanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance tun kafin a turo shi an yi yaƙin Harbul Fijar da shi, wanda ya zama cewa an yaƙi ne tsakanin ƙabilu na Kinana wanda suke tare da Ƙuraishawa da kuma Qais ƙabila ta Qais Ailan. To waɗannan ya yi kuma ya halarci zama na sulhu na Hilful Fudul, wanda suka yi ƙoƙarin ya zama cewa sun dakatar da zaluncin da ke tsakanin su Ƙuraishawa waɗanda suke yi wa wasu, ko wani ya zama cewa wani ya ƙoƙarin cutar da wani a cikinsu ko daga waje. Kowa ya zama cewa an yi mai adalci daidai gwargwado yadda ya kamata, ba yadda suka kasance ba na wannan ka'idar tasu ta jahiliyatul jahala, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka kawai dan uwanka ko yaushe kawai shine mai gaskiya. To ba haka ake ba. Musulunci ya zo mana da ka'idan nan, amma a hakikaninta in dan uwanka azzalimi ne ka hana shi yayi zalunci, in kuma wanda aka zalunta ne ka yi ƙoƙari ya zama cewa ka fitar mai da haƙƙin shi. Haka ya kamata ya zama cewa mun kasance. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.